Da muka buɗe mai son koyo daga farko da kuma mai son ƙwarewa. Inda za a kulle sayar da fom ɗin ranar 25 ga wannan wata, inda za a fara program ranar 1 ga watan Fabrairu. To za mu wannan yanzu za mu yanka shi wannan tire ɗin, za mu yanka shi wannan tire ɗin zance na ƙasan kenan. Duk da na riga na yanka hannu, sai kuma daga ya kamata na yi bidiyo. So shi wannan kiret da na ɗiba ga shi nan faɗinsa tsawonsa 14 kamar haka kenan, faɗinsa kuma inci 8, ma'ana idan aka buɗe ya zama na kenan 15, ya zama na 15 kenan inci 7. To sai a lanƙwasa shi kamar haka, kamar dai za a dai yanka peplum ne, za a yanka peplum. Da yake na riga na yanka na farko, so kawai zan aza, kawai dai na yi wannan saboda in gwada muku yadda za ku yadda na ɗauka haka zan yanka shi. Ga ita wannan da na yanka ta farko, zan aza in fitar da ita. Kawai nan za a yi masa round ne, kamar yadda ake yanka peplum ta ainihin riga. Ga shi dai kamar haka kenan. Yanzu za mu auna tsawonta inci 5 ne. Kun ga yadda take kenan ko? So yanzu za a yi mata landing, za mu yi hannu guda kawai, idan mun ƙare sai mu haɗa shi kamar nan. Yanzu za mu yi ma ita wannan landing. Yanzu za a yi mata landing kamar yadda ake yi ma ita peplum ta riga. Daga nan sai a kunna iron saboda shi zafi, ana gamawa sai a goge. Ita ma za a take abin ɗinta. So yanzu bayan an yi mata landing sai a goge. Bayan an mata landing sai a goge. So yanzu gashi an gama landing, sai a take nan saboda so bayan an yi mata haka sai a mata kamar haka, sai a yi ƙeta guda biyu.
Nan a yi ƙeta guda, nan a yi guda. Wagga ita ce za ta kasance wajen mahaɗin shoulder, wannan kuma ita ce wajen mahaɗin hammata. To sai kuma hannu na ciki wanda yake shi kuma gashi wanda za a samu roba ne. Ni dai da na yi shi, shi na ɗan da akwai hannun shi na ɗan da ɗan shape haka. To kasancewa mai ɗinkin tana da jiki sosai gaskiya, atamfar sai an kai mata yadda ake so. So amma na sa faɗin hannun inci 11 da rabi, tsawonsa kuma na sa inci 13. To sai a fitar da wannan, shi kuma wannan idan za a auna shi kamar haka, faɗin wannan abin da na yi shi kuma inci 15. So yanzu zan cire guda. In gama na cire guda zan yi amfani saboda shi sauƙin ƙarewa. So yanzu ga shi wannan, yanzu wannan kawai za a fara yin layi, ɗan ƙaramin layi saboda roba za a sa mishi. Idan sa roba saboda shi hannun ya kamata a ce ya ɗan fi wanga tsawo kaɗan, ya kai ko da inci 14 ko 15 haka. Amma na sha uku ne saboda rashin yadi ne, saboda mai shi tana da jiki sosai. To bayan an yi haka sai a haɗe nan, sai a haɗe nan, a haɗe shi kamar haka. Idan aka haɗe sai a firgita. So haka kawai yanzu za a sa roba, roba za a sawa yanzu. Ga roban mu, zan ɗibi ita robar kamar, zan ɗibe ta kamar tsawon inci 11 ta tsawon roba kenan, kamar inci 11 zan ɗibe ta. Sai a raba ta biyu idan irin wannan ce. So daga nan sai a haɗe bakinta. Wannan ta hannu biyu ce, so amma hannu ɗaya muke yi saboda kada bidiyon shi yawa sosai. So ga ta hannu ɗaya kenan. So yanzu kawai za a lanƙwasa sai a sa roban, a sa ta kamar haka, kamar a lafe, kada ɗiba ya kai inci guda, kamar haka da na yi. Kada ya kai inci guda, kamar rabin inci da kwata. Rabin inci da kwata, kamar haka. To sai a fara ɗinkawa, sai kuma a kula kada wajen ɗinkawa a take roban. Kamar dai yadda ake sama wandon yara roba. Yadda ake sama wandon yara roba haka za a yi, kada a kula kada a take. A kula da kyau ko kaɗan aka take roban. Idan aka take roban to hannun ba zai yadda ake so ba. Kuma a kula a bi saiti, kada a je kuma a bi ba saiti ba, kuma ya zo juye. So yanzu gashi mun gama sama shi hannun roba. To yanzu sai a sa hannun ga riga. Ita ma riga ga ta mun riga mun yi. So wanganan duk wani abu ne wanda kun riga kun iya shi. Shi yasa ba muku bidiyo ba. Kawai hannun ne na san nan ne ya kamata, nan ne ya rage. Kun ga ita riga, kun gane ta? Ga ta nan two step ɗinta, ga ta nan, kun ga bayan ta da na yi shi. So yanzu kawai za mu sa hannu. Yanzu kafin mu sa wancan hannu, za mu fara sa wannan. Wannan shi za mu fara sawa, sannan mu sa hannu. Kamar yanzu. Na ce muku wannan ƙeta ita za ta fara daga nan, daga nan mahaɗa hannu. Sai ita kuma wagga ta tuƙe a nan.
Wajen sa hannun sai a juya, kowa da yadda yake sawa. Muradi dai a sa ita, a sa shi hannun ya hito kamar ciki. Ga ita ƙetar mu za ta tashi daidai mahaɗa hamata. Ko da ya yi yawa, ko da ya yi yawa, ma'ana faɗin wajen, ko da ya yi yawa, so ana iya ɗan yi tattaba ko da tattaba ko da kaɗan ne, bai da matsala. Ana iya tattaba ko da guda ɗaya ne biyu don saboda hannun shi kai. Yanzu ga shi mun gama sa ita wannan guda ɗin ta farko. Ga ta farko mun gama sawa. Yanzu kuma sai hannun. Yanzu kuma sai hannun. Shi kuma haka kawai za a yi. Shi ma haka za a yi. Sai a sa wanga hannu a ciki. Shi kuma daga nan mahaɗan zai fara a tsaki mahaɗan hamata. Sai a dinga yin tattaba guda guda. Hannun ya yi yawa, sai a dinga yin tattaba koda kaɗan, koda guda ce. Har sai an cimma ƙeta tsakiyar hannu. Har sai an cimma ƙeta ta tsakiyar hannu. Wannan ƙeta ta tsakiyar hannu ita ce za ta ƙare a mahaɗar shoulder. Ita ce za ta ƙare a mahaɗar shoulder. So gashi kun ga yadda hannun namu ya yi. Kun ga yadda hannun ya yi ko? Wanda idan an sa nan zai tankwahe ne. Kamar yadda kuke gani a hoton nan na tukunan. So haka shi ma wannan. Sai na gaya muku wannan bai ɗan tsawo ba saboda rashin isasshen yadi. Amma dai duk da haka dai ya ba da abin da ake buƙata. Na mu sa shi a guda idan kun zo yi, kuna iya sa shi kamar inci 15. Wannan shine hannun. Yanzu wannan gefen guda haka za a yi shi. So amma za mu tsaya a nan saboda kada bidiyon shi nauyi. Na san an samu buƙatar abin da ake so. So wannan shine wannan style ɗin. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kamar yadda muka faɗa a farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin mai albarka, so muna roƙo da a danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Sannan a yi mana sharing, a yi liking zuwa ga ya mana liking. Sannan muna ƙara tuna ma mutane waɗanda suke birnin Kebbi da kewayen ta cewa har yanzu dai muna sayar da fom ɗinmu. Za mu kulle sayar da shi ranar 25 ga wannan wata. Sannan waɗanda suka saya fom kuma su yi ƙoƙari su dawo da shi kamin 30 ga wannan wata. Su biya registration ɗinsu kamin 30 ga wannan wata. Saboda 1 ga wata za mu fara withdrawal. Assalamu alaikum. Mun sake.